أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tambaya da wani yake maganar cewa waye Bukhari, kuma me yasa aka ce littafinsa ya fi kowane littafi inganci, kuma da gaske ne a cikin Sahihul Bukhari akwai hadisan da suke cin mutunci ne da zagi ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan tambaya amsarta tana da tsawo, saboda Imam Bukhari malami ne fitacce kuma wanda duk duniyar musulmi, duniyar musulunci gaba ɗaya an san shi, kuma an yi rubuce-rubuce da yawa akan Imam Bukhari. Da haka ba zai yi wa iya amsa ta a cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci ba, sai dai tana da mahimmanci musamman a wannan lokaci da wasu suke ganin kamar Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da Imamu Ahmad kurin kamar alƙalami suka zauna suka ƙirƙiri hadisai suka rubuta suka ce manzan Allah ya faɗa. Haka wasu yau suke nuna wa jama'a kamar ba malamai ba ne, kuma kamar ma ba san wani ƙa'idojin ilimi ba. Haka ake gwada wa jama'a. Da can mun riga mun san cewa malamai ne masu girma. An ce Bukhari ya rawaito hadisi ko Muslim, duk wanda ya san meye ilimi kuma a baya to yakan ji abin da girma. Amma yanzu wasu sun ɗau gabarar rushe waɗannan manya-manyan littafai guda biyu. To da haka tambayar tana da muhimmanci. Imam Bukhari malami ne da aka yi a cikin ƙarni na biyu. In mun ce ƙarni muna nufin shekara 100. Shekara 100 ta farko ta wuce, shekara ta 100 ta biyu ƙarshe-ƙarshenta aka haifi Imam Bukhari. An haife shekara ta 194 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yanzu muna shekara 1442 da yin hijira. Shi kuma an haife shekara ta 194 da yin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yanzu Imam Bukhari ya haura shekara 1000 da wani abu da barin duniya. Imam Bukhari malami ne da ya taso tun yana ƙarami, Allah Maɗaukakin sarki ya mai baiwa ta son karatu da ilimi. Mahaifinsa ya rasu, da haka ya taso ne a ƙarƙashin kulawar mahaifiyarsa. Mahaifinsa ya ɗan ban mai abin da yake ba mai yawa ba na dukiya, amma Allah ya sanya albarka cikin wannan dukiya har Imam Bukhari yana kasuwanci da ita ta hanyar haɗin gwiwa, mudaraba, ya bayar wani yana juyawa suna raba abin da ake samu. Kuma mahaifinsa yana cewa ni dukiyata, lokacin da zai mutu yana cewa abin da nake da shi na dukiya a iya sani na babu wani dirhami na haramun ko na shubuha a cikin dukiyata. Da haka yana nuna tataccen abin da ya bai mai abu ne na halal, babu wani abu na haramun a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya yi albarka a cikin rayuwar Imam Bukhari. Tun yana ƙarami Allah ya sanya mai basira da fahimta da ƙwaƙwalwa, ya zama tun yana ɗan shekara 15 ya fara ilimi, ya fara tabbata a tare da shi, ilimi ya fara yin ƙarfi a tare da shi. Imam Bukhari ya yi yawon neman ilimi kamar yadda malamai suke a wancan lokaci. A wancan lokaci fita neman ilimi, mutum ya bar garinsu ya nausa ya bi malamai na neman ilimi, sunna ce ta magabata kamar yadda Imamu Ahmad ibn Hanbal yake faɗa. To haka Imamu Bukhari ya yi wannan, ya je Hijaz, ma'ana Makka, Madina da garuruwan da suke nahiyar wannan gurin. Sannan a nan mawara nahar kuma ya shiga irin su Marwa, ya je irin su Khurasan, ya je Rai da sauran garuruwa da yawa, ya je Baghdad, ya je Naisabur, ya shiga ƙasar Masar, duk ya je ya yi yawace yawace neman ilimi. Yana cewa aƙalla ya haɗu da malamai 1000 da wani abu a wannan neman ilimin nashi. Kuma in kana so ka ga irin malaman Imam Bukhari, ka karanta littafinsa. Duk mutumin da ya ambata na farko ya ce haddasa na fulan, to wannan na farkon farkon sanadi malamin Imam Bukhari ne. Manya-manyan malamai ne irin su Ali bin Abdullahi al-Madini, irin su Makki ibn Ibrahim, Irin su Abdullah ibn Salam al-Bikandi, suna nan da yawa, irin su Al-Fadlu ibn Dukain, irin su Imamu Ahmad ibn Hanbal. Duk waɗannan malamai Imamul Bukhari ne. To irin waɗannan malamai ya yi karatu a gurin manya-manyan malamai wajen mutum 1000 da wani abu. Da haka ba rana guda kurin ya tashi ya ɗau alƙalami ce bari ya rubuta hadisi ba, sai da yawon neman shi. Kuma a wannan yawon da yake na neman karatu, Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa ta haddace abubuwa. Yakan yi hadda fiye da na'ura da muka sani. Don mutanen Baghdad sun so su jarraba shi. Labarin shi ya fara yaɗuwa a cikin garuruwa. Sai mutanen Baghdad suka ce za mu jarraba. Da suka ji zai zo Baghdad, da ya zo majalisi ya cika, mutane dubbai. Sai suka samu mutane guda 10. Kafin ya zo suka samu mutane guda 10, suka ba kowane mutum ɗaya hadisi 10 ya haddace. Amma an juya su, an ɗauki hanyar wannan hadisi an haɗa da wancan hadisi, an ɗauki matanin wannan hadisi an ɗora akan wancan isnadi. Haka aka ba su hadisan suka haddace. Mutum 10 suka rowatsi cikin jama'a. Da Imamul Bukhari ya zo da yana karatu, sai ɗaya ɗaga hannu ya karanto hadisi na farko. Imamul Bukhari da ya ji ya karanta hadisi sai ce ban san shi ba. Ya karanto na biyu ya ce bai sani ba. Ya karanta, sai da ya karanta guda 10, Imam Bukhari yana cewa bai sani ba. Can sai ɗaya ɗaga hannu na biyun, shi ma ya karanto guda 10, Bukhari ya ce bai san su ba. Sauran mutane da ba san me yake faruwa ba suke ta mamaki, Amirul Mu'minin fil hadis, kuma har a karanta hadisi 20 bai san ko ɗaya ba. Na uku ya tashi, na huɗu, aka waɗannan goman kowanne sai da ya karanta goman shi, Bukhari yana bai sani ba. Wasu daga cikin suka sha jinin jikin suka ce ya gane, domin in ba mahaddaci ba ne cikin wannan guda 100n za a karanta mai wani ya rikice ce eh wannan haka yake, to amma ba guda ɗaya da ya ce daidai ne. Wasu suka ce bai gane ba. Sai da suka gama sai ya yi shiru, sai ya ce ina mutum na farko? Ce gane nan. Ya ce hadisinka na farko da ka karanto ka ce kaza. Sai ya maimaita hadisin. Sai ce wancan mutum na takwas hadisin shi na kaza da ya karanto, hanyar hadisin da ka faɗa ta wancan hadisin ce, ta wancan kuma ta wancan ce. Haka sai da ya mai da hadisan nan 100 kowanne yadda yake. Kuma abin mamaki, in ji Hafiz Ibn Hajar cikin Hadiyus Sari, ya ce ba abin mamaki bai mai da su yadda yake, yadda ya haddace kuskuren. Kowane mutum sai ya ce mai hadisin ka na ɗaya da ka ce kaza, sai ya karanto mai sau ɗaya ya ji amma ya haddace. Waɗannan mutane Allah ya samar da su don su ba addini kariya. Wanda yake karanta tarihin musulunci, yake karanta tarihin malaman musulunci, zai ga akwai waɗanda Allah ya halice su ne don kare wannan addini. Horewar Allah ce. Yanzu Imam Abu Dawud, muna ce a hadisi a ce Abu Dawud ya rawaito. Imam Abu Dawud, wani malami yake cewa yadda kaga Allah ya hore wa Annabi Dawud da ƙarfe yana lankwasa shi, haka Allah ya hore wa Abu Dawud hadisi, yadda yake shiga cikin hadisi. Imam Sha'bi, ɗaya daga cikin tabi'ai, yana cewa abun kunya ne ka je gurin malami ya gaya ma hadisi ka ce maimaita min. Su suna ganin akwai rauni a ciki a gaya ma hadisi ka ce mai da an faɗa sau ɗaya ka riƙe kurin. To Imamul Bukhari irin waɗannan mutane ne. Nan da nan suka sallama masa. Bayan ya tumbatsa ya yi irin wannan karatu, ya ma rubuta littafai, sannan ya zo ya ɗauko Sahihul Bukhari yana rubutawa, sai da ya shekaru yana rubuta shi. Akwai ƙa'idoji da malamai suka ɗora wajen karɓar hadisi, waɗannan ƙa'idoji ya bi, ya ma ƙara tsaurarawa a kai, shi yasa ake cewa ya fi kowane littafi inganci. Akwai ƙa'idoji. Yanzu hadisi kafin ya zama sahihi sai ya cika sharaɗai guda biyar. Na farko ya zama hadisi ne muttasil, ittisalus sanad, ya zama wane da ya ce ya ji daga wane ɗin nan sun rayu kuma ya ji daga gurin shi ɗin. Akwai malamin da za ku rayu amma ba lallai kai riwaya a gurin shi ba dan ba ku haɗu da shi ba. Da yawa daga cikin mun sun rayu da Malam Abubakar Mahmud Gumi amma ba su taɓa haɗuwa da shi ba. To kaga in ka zo yanzu a hadisi, a ka'idan malaman hadisi ba za ka ce haddasana Abubakar Gumi ba, saboda bai ma hadisi ba, sai dai ka faɗi wanda ya ji a gurin shi, kai kuma ka ji a gurin shi. To sai an samu ittisalus sanad. Ka'ida ta farkon an zo kan hadisi an ce manzon Allah ya ce, abin da za a fara yi, waye ya ji hadisin? Wane ne? Shi kuma wane a gurin waye ji? Wane.
Shi kuma wani a gurin waye ji wani, har aje kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan mazajen sai an tabbatar kowa ya ji a gurin wani. Idan an samu yankewa cewa wani bai rayu da wani ba, to an sami inqita'i, sai a ce to a nemo waye waye tsakaninsu. In ba a nemo ba, to wannan hadisin yana da rauni, sai dai in ya zo ta hanyar daban. Abu na biyu, a samu adalatun ruwat, su masu ruwaya su zama adalai ne. Kowane rawi da ka ji a hadisi ana ambatan shi, to akwai tarihin rayuwarsa da bayanin malamai a kan shi. Yana yayi karatu gurin wane da wane da wane, yana da hadda ko kuwa a'a bai da hadda, rubutawa yake? In rubutawa yake, ya yake kula da littafin? Dan akwai wanda zai zo ya majalisin hadisi ana faɗar hadisi yana rubutawa, amma da ya tashi zai je ya ajiye littafin ko ina za a iya ɗauka a rubuta wani abu, a goge wani abu ba tare da ya faɗaka ba. Kun ga wannan bai da hadda. A'a, sai idan yana rubuta kuma ya san littafin, da zai ɗauka ya ga an rubuta mai wani abu zai gane ba nashi ba ne. Idan ku haddacewa yake da kato, yaya haddashi take? Ta ya za a gane haddashi? Ta abokan karatun shi. Idan aka ji mutum 10 sun faɗa hadisi duk iri ɗaya, shi ya zo ya saba, to lallai za a duba da gaske a gani. Waɗannan idan manyan malamai ne bajimai a hadda, ya zo ya saba musu, to alama shi bai kiyaye ba. To ga yana yin wannan da yawa, sai a ce a wannan yana da kurakurai, wannan yana haddacewa. Da haka a samu adalatin ruwat, a samu tamamu dabti. Abu na uku, ma'ana ya zama suna da cikakkiyar hadda, shine wanda na faɗa, ko taka ko ta littafi. Sannan ya zama hadisin ba shazi ba ne, bai saba sauran hadisai ba. Sannan ya zama babu wata illa ɓoyayya a cikin shi. Waɗannan sharaɗai guda biyar sai hadisi ya cika su yake zama sahihi. To shi Bukhari da ya zo ya kalli waɗannan ƙa'idoji kuma ya ƙara a kai. Akwai abin da malamai suke kira al-isnadul mu'an'an ko al-hadisul mu'an'an, hadisin da ya zo da an, an, an. Kun sa a malaman hadisi, a gurin malaman hadisi akwai haddasana, akwai akhbarana, akwai amba'ana, akwai an, akwai anna. Duk wannan kalmomi ne da ake amfani da su wajen ba da hadisi. Wani sa'in malami ya zo sai ya ce haddasana fulan, qala haddasana fulan. Wani sa'in ya zo ya ce akhbarana fulan, qala akhbara. Wani sa'in amfani da an, an Abi Huraira, an, an fulan, an kaza. To kowace kuma tana da matsayinta a gurin malaman hadisi. To idan malami bai ji hadisi a gurin mutum ba, to baya amfani da haddasana. Dan ya ce haddasana, ya mana hadisi, alhali kuma bai ji ba, to yayi ƙarya. In yayi ƙarya a gurin malamai, daga ran da aka gane ƙarya yake, to an aje shi kenan. To da haka idan ya zo, ko da ya sarayar da wanda ya gaya mai, an yi karatun baya nan, malamin malamin shi ne amma baya nan yayi karatun, ya ji karatun ne gurin abokin karatun shi. To da ya dawo gida ya zo samu abokin karatu, yau me kuka karanta? Ce hadisi kaza ya karanta mai. To a ka'ida in zai riwayar hadisin sai ya biyo ta kan wannan ɗalibin, sannan ya ambaci malamin, sannan ya je gaba. To idan baya so ya ambaci ɗalibin, yana ya sarayar da shi, to ba zai ce haddasana ba ko akhbarana, sai ya ce an, sai ya faɗi malamin nashi. Shi labazin an zai iya ɗaukan yaji, zai iya ɗauka bai ji ba. Da haka idan ka zo ka ce me ya za ka ce an, kuma alhali baka ji hadisin bai ce a to ai bai ce ma na ji ba, cewa ne an, an kuma tana ɗaukan na ji ko ban ji ba. To hadisin da ya zo da an an ana kiran shi mu'an'an. To a gurin malamai idan an san wannan mai riwayar ya rayu da wannan malami, an san ya rayu da shi, kuma an san amintacce ne, to idan ya ce an kurin ana karɓa. Ba ma shi Bukhari ya ce a'a, ko da amintacce ne, ko da na san ya rayu da shi, sai na gani ya taɓa jin, ya ji hadisin a gurin shi, sai na samu bayanin ya ji ko bai ji ba. Ba zan wadatu da cewa amintacce ba ne ko sun rayu tare, sai na samu wani cikin malamai ya nassanta cewa lallai ya ji hadisin a gurin shi sannan in karɓa. Kun ga wani sharaɗi ne ya ƙara mai ƙarfi mai inganci. Sannan kuma yana bin malamai yana tsefewa. Shi yasa a cikin Bukhari za ka samu rawi an yi magana a kan shi, amma akwai hadisin shi a Bukhari, amma malamai sun ce yana da rauni, kamar Ismail ibn Abi Uwais, ibn Abi Uwais, Ismail ibn Abi Uwais al-Madani, malamai sun raunana shi, amma akwai hadisan shi a Bukhari. To ya aka yi haka? To irin waɗannan su Bukhari kuma tsefe hadisan su yake. Idan ya zo sai ya ɗau littafin nasu ya bi hadisi ya tabbatar sannan ya karɓa. Shi yasa shi wannan malami Ismail ibn Abi Uwais daga baya ma ba Bukhari ya littafin shi na hadisi, da Allah ya mai alama akan ingantattun hadisan. Malamin shi ne ba, amma ya ba Bukhari. Da haka idan Bukhari ya karɓa hadisi a gurin shi, har alfahari yake ce wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓe shi.
Wannan ya nuna Bukhari, idan ka zo ka ga rawi mai rauni a cikin Bukhari, kada ka ɗauka ka kurin Bukhari ya karɓa hadisin wai bai san bai da rauni ba, ya sani, amma akwai wasu dalilai da yasa ya karɓa. Wani sa'in kuma yana gwama rawi da wani, yana da rauni sai ya haɗu, sai ya haɗa shi da wani, da haka ba wai riwayar wannan kaɗai ya karɓa ba, ya haɗa shi da wata riwaya. Da bayanai da malamai suka yi, wanda suka bi littafin suka yi mai karatu na ƙwaƙwafi, duk sun gano waɗannan abubuwa. To shi sa sai malamai suka ce shine asahhu kitabin ba'da kitabillah, shine littafin da yafi kowanne inganci. Cewa ya fi kowanne inganci ba ya nuna babu kuskure a ciki ba. Ba wani aikin ɗan adam da babu kuskure, aikin Allah shine yake cikakke kamil. Amma aballahu an yutimma illa kitabahu, haka Imamu Shafi'i ya ce. Allah ya ƙi a ce ga wani littafi ya cika 100% sai Alƙur'ani. Kana buɗe Alƙur'ani, alif lam mim, Allah ya ce me? Zalikal kitabu la raiba fihi, babu kokonto a ciki. Amma ni da kai idan muka rubuta littafi, farko a muƙaddima abin da za mu ce a gabatarwa, in an ga kuskure a yi mana afuwa ko a sanar da mu, ga namban mu, ga email ɗin mu, ga kaza a ba mu, saboda mun san aikin ɗan adam ne. Amma Allah ya yi zalikal kitabu la raiba fihi. To Alkur'ani ne kaɗai cikakke. Bukhari an ce mafi inganci ba ana nufin ba kuskure a ciki ba, aiki ne na ɗan adam. Akwai guraren da wasu malamai sun ce nan ba haka ya kamata kai ba, nan ma da kai ba haka ya kamata ba, an mai wa irin waɗannan. Amma in ka gwama shi da sauran littafai ba mai ingancin shi. To haka Bukhari yayi karatu, yayi ilimi, ya zo ya rubuta wannan littafi. Magana cewa akwai hadisai da suke cin mutunci ga shugaba, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ce ta ɗayan biyu: ko ta jahili wanda jiya ana faɗa shi ma ya maimaita, ko kuma ta maƙiya addini, su ne suke faɗan wannan. Bukhari tun da ya rubuta littafin shi sai da ya zagaya gurin malaman garin. Sannan Bukhari kuma tun daga wancan lokaci yake gurin malamai ana karanta shi. Kusan yana cikin littafan da a duniya aka fi karanta su fiye da kowane littafi. In ka je irin ƙasar Indiya ma za ka samu maza da mata, yara da manya sun haddace shi. Hadda da ka ana kawo shi kamar yadda ake kawo Alƙur'ani, haka ake karanta shi. Da haka littafi ne da karanta shi ake, ba na wasa ba. Da haka da akwai irin waɗannan hadisai da tuni manya-manyan malamai sun yi bayani. Malaman da suke sharhin Bukhari, sharhi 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 ya fi guda 70. Yanzu wanda aka buga a duniyar musulunci sun fi guda 10. Kowane malami yana bi ya sharhi, kowane hadisi bayan ɗaya bayan ɗaya yana sharhi, ya ce wannan hadisi yana nufin kaza, ya yi bayani. Kagan akwai zagin manzan Allah, ai za su gani. Ba zai yiwu Allah ya haɗa al'ummarsa gaba ɗaya akan ɓata ba. Manzan Allah ya ce al'umma ta ba ta haɗuwa akan ɓata. Da haka yin al'ummar manzan Allah ta yi ijima'i kan abu, to ba zai zama ɓata ba, dan ba za su haɗa akan ɓata ba. Zai yiwu a ce duka malaman da suka karanta Bukhari suka yi sharhi ba su ga wannan ba sai yanzu, ko sai jiya, ko sai kwanan nan, wasu zo daga baya su ce wannan hadisi yana zagin shugaba. Waɗannan hadisai da suke cewa zagi ko wani cin mutunci, fassara suke musu ta san rai. Da haka idan an yi wannan fassara, dole in ka ji ka ce wannan lallai an taɓa mutuncin Annabi, saboda ba a fassara daidai ba. A karatunmu a baya na buga mana misali da hadisin na Safiya, Allah ya ƙara mata yarda, da yadda ta yi aure da Annabi, da yadda aka fassara shi. Ɗauki misalin hadisin mace alwahibatu nafsaha, wadda ta zo ta ba manzon Allah kanta. Anas ɗan Malik ya ce wata mata aradat nafsaha lin nabi, ta bijirar da kanta ga Annabi, shine ta zo ta ce ya Rasulullahi ka aure ni. Amma da aka tashi mazara aka ce wata mata ta zo tana wa manzon Allah kwarkwasa. Kaga in ka ji wannan ka ce a to ai kwarkwasa wani abu ne da mace take yi wanda dan ta ja hankalin namiji saboda tana da wata buƙata a tare da shi. Da aka zo gaba sai aka ce da ta ce inna li ilaika haja ya Rasulullah, ina da buƙata a gurinka. Sai aka ce ai buƙatar abin da take nufi ya biya mata buƙatar namiji da mace, haka aka fassara. Wanda kuma ba shi ba ne ma'ana. In ka bi ruwayoyin, har akwai riwaya da ta zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ina kike so in je in biya miki buƙatar ki? Ta faɗi wani guri, aka je manzan Allah ya same ta a gefe. Riwayar ta zo fa manzan Allah ya yi gani da ita, shine buƙatar. Ma'ana ta zo tana da buƙata, tana so ta gaya masa saboda ba ta so kowa ya ji. Riwayar ta ce manzan Allah ya gana da ita, amma da aka wadda kai da wannan sai aka ce ai a nan buƙatar da take nufi kaza. To sai a ce an zagi Annabi. To kaga wanda aka yi mai wannan fassara bai sani ba, dole ya ɗauka cewa zagin Annabi aka yi. Kuma amma in ka koma za ga in ka haɗa ruwayoyin da hadisan babu magana, babu yadda inna li ilaika haja, kalimatu haja ba ta ɗaukan cewa wai ana nufin Ana nufin biyan buƙata tsakanin namiji da mace. Ba gashi nan muna karanta a littafin fiqh babu qada'il haja. In za su yi abin da yake magana abin da ya shafi bawali da bayan gida, sai su kira shi qada'ul haja. Sannan haja tana ɗaukar duk wata buƙata ta ɗan adam. To irin wannan fassara ake wa hadisan. Da an ɗauko hadisi sai a juya fassarar shi, sai a ce ga abin da yake nufi. Amma in ba haka ba, Bukhari babu ma littafin kamar yadda na ambata da mutane malamai suka bi suka tsefe shi. Ka karanta yanzu Hadiyu Sari, muqaddima ce ta Fathul Bari ta Ibn Hajar, shafi wajen 400 da wani abu, duk akan abin da ya sha Bukhari. Na farko ya ɗauko ruwatul Bukhari, duk wani rawi na Bukhari da aka yi magana akan shi sai da ya kawo shi, ya kawo maganar da aka yi akan rawin kuma ya ba da amsa. Sannan ya zo hadisi, duk wani hadisi da Imamu Dara Qutni ko Abu Mas'ud Dimashqi ko wani malami ya yi magana kan hadisin, sai da Ibn Hajar ya ka hadisin kuma ya ba da amsa. Sannan kuma ya biyo babuka, hatta alfaz, lafuzai na hadisi sai da ya bayanin su fassara, sai da ya shafi 400 da wani abu kafin ya fara sharhin Bukhari. So an bi Bukhari an kwalkwale shi, an tsefe shi, ba wai wani abu ne da yake sabo, mutum idan ya karanta zai gani. Da haka galibi abin da yake kawo wannan littafai ne na makiya addini, kuma sun banci cewa idan suka rushe mana littafan addini to shikenan sun rushe mana addini. Domin aka rushe ma Bukhari, aka rushe Muslim, aka rushe Abu Dawud, Tirmidhi, dama da an rushe Bukhari da Muslim duk waɗannan sun faɗi. Domin su ba su sharɗanta inganci ba. To wanda ya sharɗanta ingancin ma an ce ƙarya yake, an ce kaso kaza cikin kaza duk ƙarya ne. To da an rushe ma waɗannan duk an kayar maka da littafan hadisi gaba ɗaya, to sai a waye gari da me zaka fahimci Alƙur'ani? Ƙur'ani kuma ba a iya fahimta shi ba hadisi. To daga nan kuma sai a dira kan sahabban, dama ana rushe hadisan ta hanyar sukan sahabban. To daga nan sai a waye gari an lalata mutum addini, sai a waye gari mutum ya rasa to da me zai bauta wa Allah, tunda an ce littafan hadisan nan ma duk ƙarya ne, duk ma zagin annabi suke. To sai a waye gari mutum sai ya zama wani iri, ƙarshe sai mutum ya zama zindiki. Yanzu muna ji masu irin wannan da'awar suna cewa wai azumi a ce in an yi alfijir ya keto ka daina cin abinci wajen sahur, ba wani dalili, kai ta sahur ɗinka sai gari ya sha. Haka suke faɗa. Kullum kai ta sahur ɗinka sai gari ya haske sannan ka bari. Wata ma da aka gaya min masu irin wannan aƙida da ra'ayin, wai an ce musu ma in kana azumi ka ɗan ji ishirwa ta dame ka ɗan kurɓi ruwa. To haka ake ta lalata addinin, haka ake ta lalata addinin. An ce Isra'i a mi'raji da manzo Allah yi ƙarya ne, bai yi ba. Hadisan Anas ɗan Malik an ce duka ƙarya ne. Bayan Anas ɗan Malik yana cikin waɗanda suka fi kowa rawaito hadisi a sahabban manzon Allah, su bakwai suka fi kowa riwayar hadisi, bakwai. To Imam Anas yana ciki, an rushe hadisan shi. An zo an jira kan Abu Huraira. Kun san kafin gwamnati ta hana abin akan Abu Huraira ake ana ta bayanin cewa makaryaci ne. To an rushe ma Abu Huraira, sai a dakan Jabir, sai a dakan Abu Sa'id al-Khudri, daga nan a dakan Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar, sai na Aisha. Shikenan waɗannan sun fi kowa riwayar hadisi, da an rushe shikenan an bata addini. To da haka hanya ce ta lalata addini. Mai san ganin tarjama Bukhari ya nemi littafin tarajum, Siyar A'lam an-Nubala na Imam Zahabi, Ibn Hajar cikin Hadiyus Sari yayi tarjamar shi, da sauran littafan hadisi duk sun yi magana Imam Bukhari. Zaka ga malaman shi da ɗaliban shi da irin ilimin da yake da shi da littafan ma da ya rubuta. Ba wannan ba ne kaɗai littafin shi, yana littafai da yawa, yana da wasu an same su, wasu kuma sun ɓace. Yana da irin su Juz'ul Qira'a Khalfal Imam, a juzu Af'alul Ibad, wanda yake magana ce ta aqida. Yana da irin su Raf'ul Yadaini, amma mas'ala ce da ta shafi fiqh ta sallah. Yana da Al'adabul Mufrad, littafi ne da ya tattara ladubbai yadda ya kamata mutum ya zama akan halayen shi da ɗabi'unsa. Yana da At-Tarikhul Khabir, wannan ɓangaren abin da ya shafi rijal. Yana da littafai dai ga sunan malamai suna yin bayani, banda shi Sahihul Bukhari babban littafinsa. Ubangiji Allah ya datar da mu.